إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 20 ga watan 11, shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilat Sheikh Salihu Fawzan hafizahullah wa ra'ahu, wanda wannan shine darasin na 109, kuma muna nan cikin kitabus sala, babu ahkamul jana'iz. Muna cikin littafin sallah kuma babu da ke magana akan hukunce-hukuncen jana'iza, wanda muna kan matsala ta huɗu a babu hukunce-hukuncen jana'izan, wato shi hukuncin, muna kan matsala ta biyar, shi ne wato hukuncin sallah gawa. Muna kan babu wato matsala ne da ke magana akan sallar gawa ita kanta, wanda mun tsaya daidai gaban da malam yake cewa, wato ya kawo mana rukunan ita sallah ɗin, wanda in za mu iya ɗan komawa baya, yake cewa wato rukunan sallan ita ce tsayuwa a lokacin sallah ɗin, tunda ba a zaune ake ba, da kuma kabbarori ɗin nan guda huɗu, da karatun Fatiha, da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da du'a'i ga shi mamacin, da kuma jeran su waɗannan rukunai ɗin, da kuma sallama. Yau za mu tashi gaban da malam yake cewa amma sunanuha, amma kaga sunnonin ita wannan sallan gawa. Da haka in muka duba, kaga shi yanzu daga rukunai babu maganan wajibai, ya kawo maganan wato sunnoni. Dama duk waɗannan ya danganta ga malami. Wani lokaci wani zai kawo tsakanin rukunai da wajibai ya bambanta tsakanin, wani kuma zai dunkule kawai ya kawo guda ɗaya ne. To in an kawo su ɗin ne bisa ma'ana yadda malamin shi ya ɗauko ko kuma yadda ya tsara yadda zai amfani da kalmomi. Shi yasa wani lokaci kuma wani malamin sai ya ce maka makaruhi, makaruhi, yana nufin haramun, ba zai bambance tsakanin makaruhi ɗin da haramun ba. Duka waɗannan akwai irin waɗannan matsalolin wani lokaci da shi malamin yadda zai littafin shi zai bayyana yadda zai amfani da waɗannan. To da haka dai yake cewa amma kaga sunnonin ita wannan sallan gawa ɗin fahiya raf'ul yadaini ma'a kulli takbir, daga hannaye yayin kowace kabbara a lokacin sallar gawa ɗin. Wani ce wal isti'iza wal ko ya ce wal isti'azatu qabla al-qira'a, da kuma neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shaitan kafin karatu, ma'ana ta'awidi kenan. Wa an yad'uwa li nafsihi, sannan kuma ya ma kanshi addu'a bayan wancan yana addu'a ga mamaci yana cikin shi kuma ya ma kanshi addu'a wa musulmi da sauran musulmai. Wal israru bil qira'a, da kuma asarta karatu, ma'ana kare ya karatu a fili. Sa'annan da me sannan yake cewa kuma wa an yaqifa ba'da takbiratin rabi'a, sannan ya dan tsaya bayan kabbara na huɗu, qabla taslim qalila, kafin ya yi sallama ya dan tsaya kaɗan, ma'ana kar daga yin kabbara ya yi sallama. Mun gane? Za mu ji dalilin da ya sa malam ya kawo haka a maganar shi nan na gaba. Ya ce wa an yada'a yadahu yumna ala yadihi yusra ala sadrihi, sannan ya daura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, sannan ya daura su akan kirjinsa. Wal iltifatu ala yaminihi fi taslim, da kuma juyawa ta damansa lokacin da zai sallama. Duka waɗannan ya kawo su a ɓangaren sunnoni ta sallar gawa ɗin nan. Sannan sai yake cewa duk da a can za mu dawo kan shi da ya yi magana kabbarori, daga hannaye yayin dukkan kabbarori, za mu yi magana a kai, bari mu haɗa da wannan. Malam yake cewa kuma takunu salatu ala al-mayyit bi an yaquma al-imamu wal munfarid bi inda sadri rajul. Sannan Wa wastil mar'a, sannan kuma zai tsaya ne a tsakiyar mace. Wa yaqiful ma'mumun, sannan mamu kuma za su tsaya ne kalfal Imam, a bayan liman. Wa yasunnu ja'aluhum thalathata sufufin, sannan kuma zai kasance sunna ne, yana daga cikin sunna ya sanya su zaman sahu uku. Thumma yukabbiru lil ihram, sannan sai liman ya kabbara domin kabbaran harama. Wa yataqawwazu ba'da takbira, sannan ya yi ta'awili, yayi wato neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shaitan kafin ya fara, bayan kabbaran harama kenan. Mubasharatan fala yastaftih, sannan zai yi wannan ta'awili din ne kai tsaye bayan kabbaran harama, ba zai yi wato du'a da istifta, du'a addu'a buɗe sallah ba. Wa yusammi, sannan kuma zai wato yi basmala, zai ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya fara karatu. Ya kawo Fatiha, sannan ya karanta Fatiha. Thumma yukabbiru, sannan ya kara kabbara na biyu. Wa yusalli ba'da ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan wannan kabbara da biyu zai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bismi salati alaihi fi tashahhud salat. Bayan wato zai wannan salati din ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake kwatankwacin wato irin salati da yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin tahiyya na cikin asalin sallah da yake yi na farilla. Sannan thumma yukabbiru, sannan ya kabbara. Wa yad'u lil mayyit bima warada, sannan in yi kabbarar nan ya yi addu'a ga mamaci da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu, yana daga cikin addu'a, daga cikin addu'o'in da ya zo daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da yake cewa mutum ya ce: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, Allah ka gafarta ma rayayyunmu da kuma matattunmu, wa shahidina wa ghaibina, da wanda suka halarto suke nan wajen da waɗanda ma ba su a nan, waɗanda ba su a wannan waje, wa sagirina wa kabirina, da manyan da ƙananan mu da kuma manyan mu, wa zakarina wa unsana, Allah ka gafarta ma su ma waɗanda suke maza daga cikin mu da mata daga cikin mu. Innaka ta'lam, lalle kai Allah ka sani, mun qala innaka ta'lamu munqalibina, lalle Allah munqalabana, lalle Allah ka san makomar mu, ka san ina za mu koma, wa na ka san masaukin mu in mun koma din. Wa anta ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan kowane abu. Allahumma man ahyaytahu minna, Allah duk wanda ka rayar, ka kaddara za ka rayar da shi a cikin mu, fa ahyihi ala islam wa sunna, Allah ka rayar da shi akan musulunci da sunna. Wa man tawaffat wa man tawaffatu minna, Allah duk wanda za ka karɓar shi daga cikin mu, fa tawaffahu alaihi ma, Allah ka karɓar shi a cikin a kansu. Ma'ana wannan a yadda ta zo daidai can akwai ɗan bambanci a wasu ruwayan, za ka ga ai Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman, kamar yadda ruwaya ta tabbata wanda yake yana cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa haka ya zo da wannan lafazin shi a can, mun gane ko? Eh, sannan wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman, nan kuma kaga ya hada ne ko fa tawaffahu ala al-islam was sunna, Allah ka ay fa ahyihi ala al-islam was sunna wa tawaffahu alayhi ma, Allah ka kashe shi yana kan musulunci da sunna. Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta ma wannan gawa, warhamhu, Allah ka rahama masa, wa afihi, Allah ka wato yafe masa, au Allah ka ba shi lafiya, Allah ka rabanta masa, wa anhu, Allah ka rabanta masa, wa akrim nuzulahu, Allah ka wato karrama masaukinsa, wa sirru ala, Allah ka yalwata masa mashigansa, waqsilu bil ma'i wa thalji, Allah ka wanke shi bil ma'i da ruwa wa thalji da kankara, wal baradi da raba, wa naqi min khata wa naqi min adh-dhunub, Allah ka tsaftace shi daga zunubansa, mun gane ko, daga zunubai, wal khataaya da kurakurai, kama yuna thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda kake tsaftace farin tufafi daga dauda. Wa abdilu daran khayran min Gida da wannan gidan nasa da ya bari a duniya, wannan gidan nasa na duniya, Allah ka canza masa da wani gidan wanda take ya fi wannan. Wa zawjan khairan min zawji, da kuma mata wanda take koma bayan wannan matan nasa, guda ɗaya ne ko nawa ne ya bari a duniya, Allah ka canza masa matan da ta fi waɗannan ko matan da suka fi waɗannan. In ɓangaren mace ne, daidai wajen nan ba a faɗi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa wajen mata ba a faɗin in mace ce gawan ba za ka ce wa abin gudanar aiwa wa abin zaujan khairan min zawjihi ba. Mun ga ai ka ce wa abinha wato zaujan khairan min zawjiha ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Sannan wa adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da shi aljanna. Wa adkhilhu min azabin nar, wa adkhilhu min azabil qabr wa azabin nar, Allah ka tsare shi daga azaban kabari da azaban wuta. Wafsah lahu fi qabri, Allah ka yalwata masa a cikin kabarinsa, ka wasa'a masa kabarinsa, ka buɗaɗa masa kabarinsa. Wa nawwir lahu fihi, Allah ka haskaka masa cikin kabarinsa, ka sa ya zama kabarinsa, ka haskaka masa da haske daga wajenka. Wa in kana musalla alaihi unsa, in ya kasance wanda ake ma sallan mace ce, qala Allahumma ighfir laha, mutum ne zai ce Allahumma ighfir laha, Allah ka gafarta mata, bi ta'rifin damir, da wato damiri na mace, ma'ana za ka kawo siga ne na mace kake ma du'a kulli a wannan addu'a ga baki ɗayan ta, Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa anha, har zuwa ƙarshe. Duka wajen da yake damiri ne na namiji za ka koma damiri na mace. Yace wa in kana musalla alaihi saghira, in kuma ya kasance wanda ake ma sallar ƙaramin yaro ne wanda bai balaga ba, to a nan kuma qala Allahumma ja'alhu dhukuran liwalidai, Allah za ka yi wannan addu'a ne shi in ƙaramin yaro ne, Allah ya Ubangiji ka sanya shi ya zama to kamar tanadi ne ga iyayensa, wa faraban, ka sanya shi ya zama to magabaci ne wanda zai je can ya share musu fagen shiga aljanna, wa ajran, Allah ka sanya shi ya zama to lada ne gare su, wa shafi'an mujaban, Allah ka sanya shi zama to mai ceton su ne wanda za a karɓa wato ceton wanda za a karɓa wato neman ceton shi a gare su. Allahumma thaqqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya wato ma'aunin su waɗannan iyayensa da wannan yaron, Allah ka sa ya zama to daga cikin ladan da zai zama to ya nauye ma'auninsa na aiki, ma'auninsa na aiki mai kyau. Wa a'azim bihi mai ujurahuma, Allah ka girmama nauyin, ka girmama wato ladan su waɗannan iyayen da wannan yaro ko wannan yarinya wanda ya mutu ko ta mutu. Wa alqihi bisalihi bisali, Allah ka haɗa shi da mutane na gargari. A wannan wayan bisali salaf, ka haɗa shi ga wato mutane na gargari magabata. Mun gane ko? Ai salaf wato magabata, ko daga shi annabin, sahabbai da sauran tabi'ai su ne salaf ko? To Allah ka haɗa shi da su a cikin nasu kuma na gargari. In ka cire annabi da sahabbai, to in an zo kan tabi'ai, to daga cikin su akwai wanda ba salih ba ko? Eh, haka ake wato yi idan yaro ne. Sannan a cikin su ai bisali salafil mu'min, da ma'abuta wato kirkantaka magabata mu'minai. Waja'al fi kafalati Ibrahim, Allah ka sanya shi daga cikin renon Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa qini bi rahmatika azabal jahim, Allah ka tsare shi da rahamanka, Allah ka tsare shi da rahamanka daga azaban wutan jahim. Thumma yukabbir, sannan mutum ya kabbara, wa yaqifi ba'daha qalilan, Can ya ƙara kawowa sai ya tsaya ɗan bayan da kaɗan, thumma yusallimu taslimatan wahidatan, sannan sai ya yi wato sallama sallama ƙwaya ɗaya an yaminihi ta damansa. Wannan haka malam ya kawo. Abin da ya sa na akwai gurare da za mu ɗan tattaɓo waɗansu abu waɗanda suke suna da alaƙa, ko dai mu ƙara wato fahimtar abin, ko kuma mu ƙara kawo nassoshi wanda suke da alaƙa da abin. Na farko dai, ma'ana mun ji yadda ake wannan sallah inda malam ya kawo, duk da a waɗansu wuraren za mu ga akwai canji, wayansu ta ɓangaren asalin nassoshi da suka zo, wasu za mu ga ƙila da bambanci ko da ɗan kuskure ko kuma abin nan da za a iya gyarawa a maganar malam. Waɗanda sauran malamai suka kawo su ma sun kawo maganganun duka guda biyu, mu rinjaye da wanne ne ya fi. Sannan kuma wani lokaci banda ma nashi, wani lokaci sauran littattafai na fiqh da muka saba da su duka za mu ga akwai maganganu da suke da alaƙa da wannan ko. To don haka na farko dai a yi ta sallan gawa, mun gane ko? Nan ya kawo mana yake cewa wato kabbarori, za a yi kabbarori a ɗaga hannaye ko? To tabbas duk da akwai matsala ce khilafiyya, amma nan kamar yadda wato shi Sheikh Albani a cikin Ahkamul Jana'iz yana daga cikin abin da ya kawo na matsala na 75, mun gane ko? Ya kawo yake cewa wa yushra'u lahu an yarfa'a yadayhi fi takbiri fi takbiratul ula. An shar'anta ga mai yin sallah, liman da sauran mamu, ya zama to ya daga hannayensa a yayin kabbara na farko, kabbara na farko na harama kenan. Mun gane? Ya daga hannayensa lokacin da zai wannan kabbara ne. Wa fi hadithan, a ciki akwai hadisai guda biyu wanda ya kawo, ya ce wannan na farko na Abu Hurairah da yake cewa ai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabbara ala janazatin farafa yadayhi fi awwal takbira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Hurairah ya yi sallar gawa sai ya daga hannayensa a lokacin kabbara na farko. Kaga ya fito karara a kabbara na farko ya daga hannayensa. Wa wada'a al-yumna ala al-yusra, ya daura hannunsa na dama akan na hagu. Kuma wannan yana ƙara tabbatar maka duk wajen da zaka ji an ce manzon Allah ya sallah, haka yake sallah, saboda umarni ne na Allah ne ba dukkan annabawa. Yace inna ma'asharal anbiya umirna an naba an naba'a shama'il kaza kaza ko aymanina ala shama'il kaza kaza fi salat, in ban manta ba kusan makamancin haka a cikin hadisi. To shi yasa zaka ga har sallar gawa haka manzon Allah yake daura hannunsa a ƙirji. Mun gane ko? Wannan shi ya fi dacewa, shi ne sunna. To dan haka wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu yake cewa anna Rasulullahi, shi kuma hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi ala janazati fi awwal takbira. Shi ma Abdullahi bin Abbas yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannayensa. Kaga ya kasance ba su ɗaya ba kenan. Tunda aka ce kana ya kasance, ba ya taɓa yi su ɗaya ba, a'a, haka yake yi. Kana ya fau yadayhi ala janaza fi awwal takbir, yana daga hannayensa a kabbara farko na kabbarar harama a sallar gawa. Sannan ya ce thumma la yaqul, sannan bai karawa. Kaga a wannan dalili ya fito kara ya ce wancan na farkon ya nuna a na farkon yake dagawa, amma bai yi magana akan sauran ba. Shi kuma wannan ya ce thumma la yaqul, sannan bai ƙara daga hannaye. Mun gane? Eh, to wannan dai duk da malam ya kawo maganganu daga cikin malamai duka, akwai wanda suke ganin kamar yadda malamin da ya kawo ba shine farko ba, cewa ana daga hannaye, mun gane ko? Amma ba shine magana raji ba saboda waɗannan hadisan. Duk da akwai wani hadisi da aka kawo shi ma yake magana cewa ko cewa ana daga hannu, amma hadisi ne wanda bai inganta ba in ban manta ba, wanda shi din Malamin yake cewa to bari mu dan kawo malaman da suke kan wancan fahimta duka guda biyu. Yace ai yake cewa ai ko ya ce thumma qala Tirmidhi aqibal hadith al-awwal, a wancan hadisi na farko bayan Imam Tirmidhi ya kawo magana, ya kawo hadisin, mun gane ko? Sai yake cewa dan yana da cikin wanda suka rawaito hadisin farko Imam Tirmidhi da Daraqutni da Baihaqi duka ga sunan da sauransu. To mun gane ko? Ya kawo hadisin, kuma hadisin duk da hadisin farkon nan ya zo da sanadi ne da ibi, sai dai ya ce lakin ya shahada lahu hadithun adi, hadisi ne ba mai rauni sosai ba, mun gane? Zai koma asalin shi shi kaɗai hadisi ne mai rauni, to amma ba mai rauni ne sosai ba, shi ma sai zama to hadisi ne shi zai karfafe shi, sai su koma hasan da gairi, sai ya zama to hukuncin hadisin hasan ne da gairi, saboda ya samu ƙarfafa, ya samu mutaba a wani hadisi ta wani hanya daban, mun gane? Tunda ai hadisi ne biyu yana ƙarfafa hadisi na farko, mun gane ko? To dan haka sai hadisi na farko ya koma hasan da gairi, mun gane? To shi yasa ya zama to har aka kafa hujja da shi. Bacin haka da shi kaɗai ne zalla kwata babu wani hadisi, to da zai zama to da'ifi, mun gane? To shine shi Imamu Tirmidhi da ya kawo hadisin farko shine yake cewa hada hadithun garib, wannan hadisi ne wanda yake garibi, wanda ya zo ta hanya ɗaya ba bako ba, mun gane ko? A larabci shi ne bako, amma a mustalahul hadith, ɓangaren yaren hadisi, malaman hadisi sun ce garibu ba ana maganar hadisi ne ba kuma a'a, hadisin da ya zo ta hanya ɗaya, ruwaya ta hanya ɗaya, mun gane ko? Yace waqta lafa ahlul ilmi fi hada, malamai ce Imamu Tirmidhi sun yi saɓani game da wannan, mun gane ko? Fara'a aktharu ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi, sai wa ghairihi, sai mafi yawa daga cikin waɗansu ma'abota ilimi tun daga sahabbai da wasu suka tafi cewa an yarfa'a rajul yadayhi fi kulli takbira, cewa mutum zai daga hannayensa yayin kowane kabbara. Wa huwa qawlu Ibn Mubarak, shine magana Ibn Mubarak daga cikin tabi'ai, wa Shafi'i da irin su Imam Shafi'i, wa Ahmad da Ishaq da Imam Ahmad da Ishaq. Shi kuma kar mu manta yawanci malaman Saudiya duk da ba suna mazhaba ne na kalilanci na rufe ido a ce sai an abu ba, musamman waɗannan manyan malamai, kun gane ko? Eh, amma asalin mazhaban su da Saudiya kusan suke bi a yawanci Hanbaliya ne ko na Imam Ahmad, yawanci mazhaban su kenan, duk da ba sa makauniyar biyayya, kamar yadda kuma ko a sauran mazhabobi ana iya samun wanda suke mazhaban amma ba sa makauniyar biyayya. Wannan kuma shi ne daidai ko? Makauniyar biyayya shi ne aka hana akan mazhaban, kun gane? To da haka ya ce wa ƙala babu ahli, sauran sashin ma'abuta ilimi kuma suke cewa la yarfa'u yadayhi illa fi awwal marra, ya ce ba za su yi ba sai a kabbara na farko kadai za su mutum zai kabbara. Wa huwa qawlun Thawri, shine maganar Imam Thawri wa ahli Kufa da sauran malaman kasan Kufa. Wa dhukira an Ibn Mubarak, sannan an ambato daga Ibn Mubarak cewa annahu qala, lalle shi ya ce fi salati ala janaza, ya faɗi game da sallar janaza, ya ce la yaqbidu bi yaminihi ala shimali, ya ce mutum ba zai kama hannunsa ba, zai ɗaura hannunsa ko kuma ya kama hannunsa ya wato ya kafa kenan, ba zai kama hannunsa na hagu da dama ba, mun gane ko? Wara'a ba'd ahli ilmi an yaqbiba bi ala shimalihi kama yaf'alu fi salah. Sannan sauran sashin ma'abota ilimi suka ce a'a, zai kama hannunsa na hagu da dama ya daura a ƙirji kamar yadda ake a cikin sallah. Kaga duka akwai malaman da suke da fahimta guda biyu har wajen kama hannu. To amma wanne ne daidai ko wajen kama hannu? Kaga gashi ya tabbata cewa ana daura hagu akan da ana daura dama akan hagu a daura a ƙirji. Wannan shi ne daidai tunda ya zo da hadisi, duk da shi Ibn Mubarak ya kawo. To duk da shi ma ya zo ya jingina maganar da waɗansu daga cikin malaman wato Malikiya wajen wannan, to sai dai yake cewa shi fahimtar abin da aka ce a kuskure ne, domin a Shafi'i a Hanafiya din su wajen da suka tafi wajen musamman wajen ɗaga hannun nan, ba da yake cewa asali su A nan suna nan akan cewa mazhabansu shine magana Imam Shafi'i, Imam Ahmad, wato Imam Hanafiya yana ganin cewa lallai mutum a wajen sallar idi ne suka samu wannan zaɓi, shi ne suke ganin ba za a daga hannu a dukkan kabar mun gane. Wanda kuma kaga a wajen shi ba a yi, amma a wannan suna nan kan cewa asalin an duba asalin abin da yake amma za mu shi ne ba a daga su ma bayan kabbarar farko. To waɗannan dai kaga kaɗan ke nan, dan kar ka ɗauka malam ne. To amma dai inda za mu bi maganan daki-daki kamar yadda sauran daga cikin malamai irin su Imamu Suyuti da abin nan masu bin abu daki-daki cewa za ka samu sun kawo cewa magana mafi inganci shine wato wancan magana cewa a ce wato an abin nan ko ai Imamu Shaukani ne ba su yi ba, Imamu Shaukani, kamar yadda shi ma irin su Imamu Shaukani suke ganin cewa wannan shi ne, mun gane ko. Sannan yake cewa amma kaga wajen wato shi ne yawa ya kawo cewa shi ma wajen sallar jana'iza a kabbarar farko ne kawai ake yi, mun gane ko. Shi Imamu Shaukani din da irin su Ibn Hazm duka maganar su kenan, kuma mun san suna da ɗan bin abu da duk a gano wanne ne suka fi samu dacewa da sunna a ciki. To wannan dai shi ne. Sannan yake cewa daga ciki malam yake cewa abin da aka jingina ga wannan ko Imamu shi Imamu a'a ko Ibn Abi Hanifa yake cewa a cikin wancan littafin da aka ce da aka jingina magana, shi ne yake cewa fi nasu raya kenan aka ce kaza kaza, shi ne yake kawo magana yake cewa wannan wato da yawa daga cikin maganar wato wasu ne daga cikin masu ƙoƙarin girman kai ko kuma mu ce dai waɗanda ba sa samun ko kuma su ce za su canza maganar su bayan sun bai magana ta bayyana gare su na gaskiya da sauransu. To amma dai yake cewa asalin abin da ya tabbata daga Abu Hanifa saɓanin cewa ba a daga ana daga hannaye, a'a shi ya tafi ne asalin maganar shi ne in an yi kabbara farko ba a wato ƙara maimaita wa'annan. To sannan ya kawo cewa na wajen idi nan da Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa ya samu wannan zafi, shi yake ganin sauran kabbarorin idi za a daga hannaye, kuma a wajen gaskiya shi ma ba a daga kabbarorin idi bayan na farko ba a daga. Mun gane ko? Kamar yadda ina ganin a can baya babu salati idai mun kawo wannan magana ko mun yi magana dogo a kansa, mun gane ko? Eh. To wajen ɗaura hannun hagu akan dama sai aka juya shi ma aka ce wanda an ce ba za a sa hannun dama ba akan hagu, shi ma duka waɗannan dai kamar yadda in mutum ya bibi magana gashi nan in mutum ya koma ya mana ya dogon bayani a nan, duk mutum zai fahimci waɗannan cewa lallai abin da yake shi ne wato ɗaura hannu dama akan hagu, mun gane ko, sannan a sa shi akan ƙirji, wannan shi ne sunna, yana daga cikin abin da yake sunna na sallah. To sannan kuma ka koma wato karatu bayan kabbaran fatiha, bayan kabbaran farko, lallai tabbas kamar yadda malam shi ma ya kawo ba a wato za a yi ta'awuzi ne kai tsaye, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba a du'a istifta kamar na buɗe sallah nan bai zo ba a cikin sallar gawa manzon Allah ya buɗe sallah da alƙur'ani buɗe sallah kawai ta'awuzi yake, saboda ka'ida ne kuma duk karatu in za a yi karatun alƙur'ani farko Allah da umarnin Allah da kuma sunnan manzon Allah ya tabbata cewa ba a farawa sai an yi ta'awuzi an kore shi nan ko haka manzon Allah yake. To sannan ƙa'ida kuma na ita sallah na Fatiha shine a buɗe ta, kowace sura ana buɗe ta da basmala. Shi yasa shi ma malam ya ce bayan ta'awuzi kai tsaye mutum zai yi bismillah ko eh Bismillahir rahmanir rahim. Basmala in ta zo ɓangaren karatun alqur'ani ana ƙarawa da Bismillahir rahmanir rahim a haka take ba, amma a sauran abu ne aka ce kai basmala, bismillah kaɗai mutum zai ce, ba banda ar-rahman, Bismillahir rahmanir rahim, banda ar-rahmanir rahim. To wannan shi ne ya zo ya tabbata aka mutum zai aikata a lokacin da zai yi karatu wato Fatiha, saboda basmala ɗin nan abin da yasa za ka yi ta saboda ai tana cikin kowace sura da ita ake buɗewa. Sannan malaman ulumul Qur'an ma har suke abin da cewa a'a, to Fatiha ma tana cikin, ai ita basmala tana cikin Fatiha ne ko an buɗe kowace sallah ne da ita, ko akwai maganganun malamai a wannan. Shi yasa zaka ga Fatiha ayan ƙarshe wasu sun ta zo a rabe cewa aya ne guda biyu, in sun cire basmala kenan daga cikin wato mai ayoyin Fatiha, cewa tana zaman kanta ne, an buɗe kowace sura da ita. Idan kuma wanda kaga sun haɗe, to sun sanya ta a cikin, tana cikin wato Fatiha ne a cikin surorin Fatiha, shi yasa aka samu wannan. Dan haka ne shi yasa ake ita kafin a karanta Fatiha za a karanta ta. Sannan a nan malam bai kawo mana ana karanta sura ba, to amma tabbas ya tabbata cewa ana karanta sura, kun gane? Shi yasa a nan din shi nan kaga malam ba abin nan, to amma na ɗan buɗo mana shi ma saboda mu ci cewa lallai ana karanta mai sura kamar yadda ya tabbata hadisin wato hadisin Talha dan Abdullahi dan Auf, kun gane ko? Yake cewa sallaitu khalfa bin Abbas, sallaitu khalfa bin Abbas, na yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ala janazatin, akan wata gawa, fa qara'a bi fatihatil kitab, sai ya karanta Fatiha wa sura, ya karanta sura, wa jahara, ya bayyana karatun a fili. Sallar gawa akwai ake yi, to a lokacin sai dan Abbas ya bayyana karatun a fili, a fili karatun wato da ake yi na waɗannan ya sallar gawa a bayyana, kowa yana ci, mun gane ko? Yawwa, bayan ya yi a bayyane, hatta asma'ana, har ya ji yadda mu muka ji ga abin da yake ka karanta tun daga farkon sallan har ƙarshe. Falamma faraga, yayin da ya ƙara sallan, aqadtu biyadi, sai na je na kama hannun Abdullahi dan Abbas. Fasa altu, sai na je na kama hannun shi na tambaye shi a matsayina na ɗalibi, na je na tambaye aka rama Allah cewa to na kayan sallah ba saɓanin yadda mun ga wasu suna abin nan. To yana son ya samu ƙarin bayani, mun gane? Eh, wasu ba su san ana karantawa ba tunda a koye ne, kuma gashi yadda ya bayyana saɓanin yadda ya san ana sallar gawa ne asali a koye. To da haka sai ya tambaye shi. Fa qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, inna ma jahartu, lallai na bayyana karatun nan ne a fili, ba asalin ta ba ke, na bayyana karatu ne a fili, lita'lamu annaha sunna wa haqq, domin ku gane cewa waɗannan abubuwan da ake yi a cikin sallar nan, ku gane yadda ake yin sa a fili. Yayin ne ya karanta da mutane, kun gane, kowa ya san ga fa abin da ake karantawa. Kuma ya ce annaha sunna, tunda ya ce sunna, a ƙa'idan malaman hadisi, in sahabi ya ruwaito hadisi, in bai ce manzon Allah ba, asali sunan hadisin ana kiran shi mawqufi, maganar sahabi, ya tsaya akan maganar sahabi ne ko? Eh, in bai ce manzon Allah ba, an ga wani ya yi kaza ko ya ce kaza, bai ce manzon Allah ne ya ce ba, asalin sunan hadisin mawqufi, hadisi ne ya tsaya mawqufi akan sahabi, maganar sahabi. To amma yana daga ciki akwai hadisin da za ka samu lafzuhu mawqufun wa hukmuhu marfu. Asali lafazin hadisin ya zo mawqufi ne, amma hukuncin shi ba a ɗaukan hukuncin a mawqufi, hukuncin shi ana ɗaukan shi marfu'i ne. Hadisi marfu'i shi ne wanda aka dangana ga manzon Allah, sahabin ya ce manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya aikata, ko na gan shi ya aikata, ko an yi a gaban manzon Allah ya tabbatar. Kun gane? To marfu'i kenan. To dan haka a irin wannan yana daga cikin salo da ake gane cewa hadisi marfu'i ne, duk da lafazin mawqufi ne, shine in sahabi ce innaha sunna, ya aikata abu ya ce sunna ne, to babu ba makawa dan tabbas tun da ya ce sunna ne, sunnan wa manzon Allah, cewa duk da bai ce manzon Allah ya ce ba, to manzon Allah din ne ya ce, ko kuma manzon Allah din ne ya aikata ne. Kun gane? A nan sai ka kaga wannan hadisin hukumu marfu, Hukuncin shi marfu'i ne tunda ya ce annaha sunna. Mun gane? Eh. Kamar yadda yake wannan abu ne sananne wajen malaman hadisi. Mun gane ko? To kaga dai wannan Abdullahi dan Abbas ya yi haka, ya karanta sura kamar yadda ya tabbata gashi cewa ana karanta sura. Mun gane? In mutum ya tsaya akan Fatiha, kamar yadda a sallah dama ko sallar abin nan ne, karanta Fatiha ita ce farilla ko sura ba farilla ba ne ko, ai ba wajibi ba ne ko, sunna ne. Idan haka mutum ya fara da sura ɗin shi kenan, kuma liman ya riga ya yi kabbara bayan ya karanta Fatiha, ko kuma kai baka samu ka karanta sura ba, shi kenan, kuma ko aya ka karanta a sura ka karanta sura. Mun gane? Idan haka dai mutum ka gane cewa ana iya karanta sura ba laifi ba ne. Mun gane? Yawwa. To sannan daga cikin gaɓoɓin, yana daga cikin gaɓoɓin tabbas kuma kamar yadda ya tabbata shi ma nan malam ya kawo asali ana karatu ne a asirce na gawa, ita ce asali. Shi ma dan Abbas din kaga shi yasa bai musu ba, yayi ne dan ku sani. Mun gane? Dan a san abu, yawwa, a fahimta, dan ya karantar da mutane. Yawwa, maslaha yasa ya bayyana saboda a gane, amma ba ita ce asali ba. Mun gane? Yawwa. Sannan yana daga ciki, wato nan malam can ya kawo cewa kusan a kabbara muka duba cewa ya kawo kabbara na farko mutum zai karanta Fatiha ko kabbara na biyu ya kawo cewa za a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan ya ce kabbara na uku mutum zai kawo addu'a, zai ma mamaci addu'a kuma ya ma kanshi addu'a a duka na uku. Sannan in yayi kabbara na huɗu sai ya ce kar ya sallama kai tsaye, dan dai shiru kaɗan, amma kar bai ce a ce komai ba, kaɗan jira kaɗan ne sai kai sallama. Cewa kaga shi fahimtar ma a kabbara, bayan kabbara na huɗu ba a cewa komai sai a yi sallama. Mun gane? Eh. To shi ma nan kaga akwai sabanin malamai. Mun gane? Wanda kuma asali, yawwa, akwai wanda suke ganin bayan kabbara na huɗu ne, wancan ma kai addu'a da ma mamaci addu'a a raba suke. Kabbara na uku shi ne za ka ma mamaci addu'a tsantsa. A kabbara na huɗu, bayan kabbara na huɗu ana yin addu'a sai a ma, sai ka ma kanka da shi mamacin da sauran mamata gaba ɗaya da sauran abin da shi yasa an ga duba sigan wancan addu'a da malam ya kawo. Kusan wanda ya fara kawo ma kaga ya fara kawo na addu'a ne gaba ɗaya ga mutane da kanka da sauran mamata da sauran musulmai gabaki ɗaya, kafin ana nan har ya shigo cikin addu'a ne da yake ɓanci shi mamacin shi kaɗai. To wanda ƙa'ida kuma shi a wajen waɗancan da suka raba suka ce kabbara na uku tsantsan mamaci za a ma addu'a. Sai a kabbara na huɗu ne za ka yi Allahumma ighfir lana, ay Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina da sauran irin waɗannan da ya shafi irin waɗannan gaba ɗaya da kanka da sauran musulmai gaba ɗaya addu'a. A kabbara na huɗu wanda bayan addu'an ne za ka yi sallama. Mun gane bambanci? Yawwa, to duka akwai malamai da suke da bambancin fahimta a kan wannan. Shi yasa nan malam shi kuma har wato a matsala ta 90 79 yake cewa thumma yukabbiru takbiratu thaniya, sannan mutum ya kabbara ta biyu, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya yi sallama, ya yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane ko? Yace saboda hadisin Abu Umama. Mun gane ko? Shi ma a nan ya kawo ya ce sai yake cewa annan ya ce shi a Abu Umama ya yake cewa al-mazkur ko annahu akhbarahu rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa anna sunna fi salati ala janaza, lalle ita sunna a ɓangaren sallar jana'iza an yukabbira Imam, liman ya kabbara, kuma ya qara'u bi fatihatil kitab ba'da takbiratul ula sirran fi nafsi. Mutum sai ya karanta Fatiha bayan kabbarar farko na kabbarar harama, ya karanta ta a sirce a cikin zuciyarsa, ma'ana ba wai tunani ba, a'a, ya karanta, ya ce karanta, ma'ana ko kamar yadda musan dai karatun ko. Thumma yusalli ala nabi, sannan sai sallama ga annabi, ayi salati ga annabi, wa yukhlisu du'a lil janaza fi takbirati salat, sannan sai ya keɓance addu'a tsantsa ga mamaci.
A kabbara waɗancan kabbaran uku, ba a sauran duka kabbarorin ba. Ma'ana kar ka fahimci nan da ya ce a kabbara uku, nan a kabbara ta uku yake magana. Mun gane? Ba yana nufin daga kabbara na farko in bayan fatiha ɗin to sauran kabbarorin gaba ɗaya uku ba. Kaga to ai da ba ma'anar kuma kawo salati, tunda salatin manzon Allah kaga an ce maka bayan kabbarar harama zai karanta, kaga ba a haɗe suke da fatiha ba, a raba suke. In ka karanta fatiha ko sura sai ka ƙara kabbara za ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce la yaqra'u fi shay'in minhunna, bai karanta komai. Mun gane ko? Bayan waɗannan sun mai sallim, sannan yi sallama bayan kabbarori uku kenan. Sirran fi nafsi, a asirce a cikin hina yansarifu an yamini, yayin da yake juya ta damansa. Wa sunna an yaf'ala man wara'ahu mithla ma fa'ala al-imam. Sunna shine shi ma wanda yake bayan liman ya wato karanta kwatankwacin shi ma wannan. To sai ma da yake cewa qala Shafi'i wa ashabu, ya ce wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqulu bis sunna wal haqq illa li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wancan ibara da muka kawo, mun gane ko, ga ɗaya daga cikin malaman magabata, shi ma Imamu Shafi'i, mun gane ko, ai shi ma dukan su kusan duka malaman ma sabobin nan duka malaman hadisi musamman guda uku baya, mun gane. Eh, yake cewa wancan ƙa'idar da muka kawo, sahabi ya ce sunna ko ya ce annaha haqq, yana magana sunnan manzon Allah ne ko gaskiya daga manzon Allah, magana ta kinta da kanshi kuma ko da bai ambato sunan manzon Allah ba, shine ya ce sahabi bai cewa kaza sunna ne ko gaskiya ne face yana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah, in Allah ta'ala ya so. Mun gane? To sai malam ne yake cewa qala Zuhri, Imam Zuhri ya ce haddathani kaza kaza. To na sai yake cewa wa zahir qawlihi ba'da an ko an zakara qira'a, ba maganarsa bayan ya ambaci wato Fatiha, ya ambaci karatu, thumma yusalli ala nabi, sannan ayi sallama ayi salati ga annabi, wa yukhlisu du'a, a kuma tsantsanta addu'a fi takbirati thalat, a kabbara uku. Yace anna salata ala nabi, lallai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam inna ma takunu ba'da takbirati thaniya, ai tana kasancewa ne bayan kabbara ta biyu. Yana son ya warware maka wancan da aka ce kabbara uku wancan, ya ce tana kasancewa ne a kabbara ta biyu, la qablaha, ba wai kafin kabbara ta biyu ba. Domin kafin kabbara ta biyu ne ka kabbara farko ne, kuma kowanne an tabbatar fatiha ake karantawa, in an samu kuma a ƙara da sura. Yace annahu law kana qablaha, da ya kasance ko kafin ta ne, lallai kafin ta ne, lam yaqa fi takbirati, da ba abin da zai auku a sauran kabbarbarin nan, bal qablaha, wanda yake wato kafin ta, da ba abin da zai kasance kafin ta sai ita din. Kama huwa wadi, kamar yadda yake abu ne a fili. Wa bihi qalat Hanafiya, wannan Hanafiya ita ma ta yi magana cewa wa Shafi'iyya cewa a kabbara na biyu ake salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gairu da ma wani su, khilafan Ibn Hazm, sabanin Ibn Hazm, wa Shawkani da Imam Shawkani. Mun gane ko? Yace amma siyaqul sala ala nabi, amma kaga sigan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam fil janaza, a sallar gawa, ya ce ai falam aqid alaiha fi shay'in min al-ahadith sahiha awwal sahiha. Yace ni dai ban tsayu na ga wani hadisi wanda yake ingantacce da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yake wato ya keɓance ga irin salatin da za a ma gawa saɓanin sauran a cikin salatocin, a keɓance kaza ne, irin salati kaza ne za a ma gawa. Mun gane? Ma'ana ai akwai sigogin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, akwai sigogi daban-daban da ake ma manzon Allah, ko na ce wanda ya Karanta siga kaza kamar yanzu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ai dai akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim. Ko shi ma ga wani siga ne daban. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Ka wata siga ne daban zuwa ƙarshen ta ita ma. To ma'ana ba keɓance ƙwaya ɗaya wanda aka ayyana irin ta ake so ka yi a sallar gawa ba. Ga an bar abu ko shi dai bai ga wata hadisi da ta yi magana akan an keɓance na gawa ga wanda ake so a ciki a yi ba. Da haka yanzu shi ne ya ce ba bayan abin da yake a fili annal janaza laysa laha sigatun khassa. Lalle sallar gawa ba ta da wata siga wanda take keɓantacciya, bal yu'ta fiha bi sigatin min as-siyaq thabita fi tashahhud fil maktuba. Ba ce kawai abin da yanzu yake kan abin nan za a yi wato wato salati ce wanda yake ɗaya daga cikin sigogin can da ta tabbata daga cikin wanda ake na wato tahiyya a cikin sallah na farilla, waɗannan da aka kawo suna nan. To duk wanda ka ɗauka ka yi ma'anan malam ta yi, tunda ba a keɓance guda ɗaya da a ce ita ce daga ba, duk wanda a ciki ka ɗauka in dai wanda ta tabbata ne daga manzon Allah wanda ake a tahiyya, to in ka ɗauka ka yi ta yi. Mun gane abin da ya samu kawo wannan kenan. Sannan yake cewa wato wa ya'ti baqiyatu takbirat wa yukhlisu du'a fi halil mayyit. Sannan ya ce sauran kabarbarin bayan na biyu, sannan sai a zo da sauran kabarbarin. Ya ce za a keɓance addu'a ga mamaci da hadisin Umama al-mutaqaddim, kamar yadda wancan hadisin ya ce idza sallaitum al mayyit fa akhlisu lahu du'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun zo za ku yi sallar gawa, to ku tsantsanta addu'a ga mamaci. Ku tsantsanta addu'a ga mamaci. Kaga waɗansu da wannan kamar a keɓance addu'a na musamman gare shi. Mun gane? Yawwa. To a nan sai malam yake cewa to wannan sai ke nuna cewa lallai ana keɓance shi addu'a ga mamaci shi kaɗai musamman. Shi yasa kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, ko kuma mu ce idan za a ƙara kabarbari a kan huɗu a sallar gawa, misali ana ƙara kabarbari a kan huɗu, huɗu shi ne ƙaranci, amma ana iya ƙarawa, ya danganta. Mun gane ko? Kamar yadda idan sahabbai sun kasance in mutum ya halarci yaƙin Badar ba a mai kabbara bayan su a sahabbai bayan mutuwar manzon Allah ba, a'a, ai babban mutum ne. Eh, ai wani babban mutum da sauran wanda suke da wani falala na musamman a cikin sahabbai. To haka an biyo bayan haka, misali kamar mutum a cikin al'umma yana da wata keɓantacciyar wata hidima, wata matsayi a cikin addini, ba fa na duniya ba, ya ma addinin musulunci wata irin hidima da kowa ya sallama, to ana iya ƙara mai kabbara biyar ko sama da haka, kun gane? Eh. To kuma in an zo za a ƙara a kabbara na hudun nan, daga kabbara hudun nan zai ƙara zuwa na biyar ko zuwa na nawa, duka bayan na hudun nan. To duk ƙarin da za a yi tsantsan mamacin za a keɓance da addu'a, ba a salati ba, ba fatiha ba, ba kuma salati ba, kuma addu'a ga sauran mamata ko musulmai gaba ɗaya ba. A'a, shi ɗin shi kaɗai za a keɓance da addu'a a sauran ƙarin kabarbarin da za a yi. Mun gane? Eh, shi kaɗai za a keɓance da addu'a, saboda ai dan abin nan ne, dan haka to ya samu faɗin tsantsantawa a ƙarfafa wannan maganar manzon Allah da ya ce a keɓance shi da addu'a. Mun gane ko? To da haka maganar daga ciki maganar wato kabbara bayan kabbara na kai, addu'a bayan kabbara na hudun can, Ai mun ce shi ma akwai abin tun da gashi nan malam ya kawo, ya ce za ka yi shiru ne ɗan ƙanƙani sai kai sallama. Mun gane? Shi yasa ina ga ko daga cikin littattafan fiqh, ina ga wasu daga cikin malikiya za ka ga da wannan sigar ko cewa bayan kabbara da huɗu ba abin da za a ce, kawai za a yi sallama ne ko ba za a yi addu'a ba. To shi ma kaga nan malam ya kawo, amma malam da yake cewa wa du'a'u baina takbiratul akhira wa taslim, addu'a tsakanin kabbara ta ƙarshe da kuma yin sallama. Yace mashru'un, abu ne da an shar'anta. Yace da hadith Abi Yaqub, saboda hadithin Abu Yaqub an Abdullahi bin Abi Aufa, daga Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da ya ce shahidu, ya halarce shi, shi wa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kabbara, ya kabbara alal janaza arba'an, ya kabbara guda huɗu akan gawa, thumma qala, thumma qama sa'atan. A'a, to sannan sai ya tsaya da ɗan wani lokaci, ya aliyar ku yana yin addu'a, thumma qala, sannan sai ya ce, mun gane ko, a tarawuni kuntu aqulu ukabbiru khamsan, ya ce shin kuna ganin zan yi kabbara biyar ne? Qalu la, suka ce a'a. Qala, yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'an, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kabbara ne guda biyar. Mun gane ko? Ma'ana nan
Biyar ko huɗu?
Huɗu kai, yana kabbara. Mun gane ko? Shi ne aka sani nan ko yawwa. Biyar ɗin muka ce sai da dalili ko kuma ƙarin fasara, amma ya tabbata ana yin biyar ɗin. To amma dai nan ma'ana sun ɗauka ai da suka je ya shigo yana addu'a, ga za su ɗauka zai ƙara. To kaga ashe in ba rami bai kawo rami, akwai masu fahimtar cewa in an yi kabbara na huɗu kawai za a yi sallama ne ko, musamman tun da mun ce ana yi a koyi ne. Kaga can Abdullahi ɗan Abbas ya sa ya yi abin saboda ya ƙara fahimtar da mutane. Ko a yanzu misali, ai wani kace mai me ake karanta da su, kaga yanzu kamar du'a istifta, kaga ai sai da aka tambaye manzon Allah saboda a koye ne, ya ce kai ni na ji kana dan yin shiru kai da wani, kai da Imamu a muna sallah ko, sai ya ce me kake cewa ne? Sai yake cewa ga abin da nake cewa ko. Haka wanda ya tambaye manzon Allah, ni na ga da kai da Imamu a muna dan yin shiru ba abin. Ya ce kai me kake cewa in ka abin da? Ya ce ai dai kawai ina roƙon Allah aljanna da kaza da kaza. Ya ce mu ma a nan muke duk kai ko mu a nan misali. Kaga wani abu da yake koyi in ba an bayyana maka ba ka iya sani ko. To da haka nan dai shi ne ma'ana wannan sahabi yake cewa shi tabi'in nan da yayi suka ga wannan sahabi ya yi sallah ya yi kabbara huɗu, maimakon bayan kabbara da huɗu a kan shi ya yi sallama sai ya shiru. Da ya shirin ba shiru ya ba, suka ji yana addu'a, alaman yana addu'a. To kaga kila za su sare, to kila wannan kabbara da za a yi. Shi ma kaga yanzu misali inda ba a kabbara da din ya za a yi ya ce musu shin kuna sa rai kila zan yi biyar ne? Saboda ai in an samu mutum bai falala ko kaza ana yin biyar din. To kila za su ce tunda dai ya addu'a a kabbara ta huɗu za a ƙara da biyar ne kafin ya sallama. To shine sai yake cewa a'a, ba ƙara wannan ne ba. Mun gane ko? Eh. Sai yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'an, manzo Allah ya kasance yana kabbara ne guda huɗu. Mun gane ko? Shine asali. Wannan kaga wannan gaba da muka kawo kawai ma'anar shi a nuna maka cewa ana yin addu'a din bayan kabbara din da kafin ayi sallama. Shine ma'anar wannan hadisi. Mun gane? Kuma musamman wannan din rabe su a guda hudun nan kusan muka duba dalilai kusan dai kamar kusan sun yi ƙarfi. Duk da waɗancan ɗin kaga wanda kaga ya yi su ba ya su ne akan jahilci ba, saboda akwai magabata a kai har zuwa kuma yanzu akwai malamai a kai ko. To amma dai wannan ɗin kaga kabbara ta farko fata da sura ko kuma fata kaɗai, kabbara da yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabbara ta uku Tsantsanta addu'a kaɗai ga mamaci, kamar yadda manzon Allah ya nuna cewa a keɓance shi da addu'a. To sannan kabbara ta uku kuma addu'a ga mamatan da wane ne kowa daga musulmi, kowa a runguma a shiga ciki. Ko in kuma za a ƙara a kan kabbara na uku, an kai kabbara na biyar, bayan kabbara na biyar ɗin, ma'ana dai a nuna maka bayan kowace kabbara ake addu'a, shi ne ma'ana. To sannan a ƙarshe, sannan mutum can an kawo sallama guda ɗaya ko kamar yadda malam ya kawo, wanda ya ce thumma yusallimu taslimatai. Malam ya kawo ya ce sannan a yi kabbara guda biyu mislu taslimatin fi salatil maktuba. Ya ce irin kwatankwacin yadda kake sallama a sallar farillanka. Asali ai akwai sigogin sallama kusan guda nawa? Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Akwai me? Assalamu alaikum, sallama ɗaya, wanda ita ce mafi karanci da manzon Allah yake yi. Ruwayan na Aisha ko bai dai yin ba, amma dai ta tabbata ana yi, amma lokaci bayan lokaci ita ma. Sannan akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda kusan yawanci masallatai. Wannan kuma dama ita ne manzon Allah ya fi zunta a kodayaushe, ya fi yin ta fiye da sauran. Sannan sallama ne biyun dama da hagu, yana ƙara wa barakatu, nan kuma ne wa rahmatullah, ko can wa barakatu har ya kai wa barakatu, nan ma wa barakatu, duka ya tabbata manzon Allah duka yana yin su lokaci bayan lokaci. Amma wannan yin ta assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ne ce irin ta mutum da ya a sallar gawa. Mun gane? Sabanin cewa sallama ne kaɗai. In mutum ya sallama ne ba ta yi. Mun gane? Eh, amma dan ita ce dama asali na farilla ne, ba farilla ba ce. Mun gane? Idan da yanzu liman yana sallama ɗaya na assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ya yi bin alwalar shi da warware sannan sallah ta yi, sannan shi ta yi, ba ta warware ba. Ko kai ne da za ka bi mamu, a yi mamu da wata ɓangare na sallar ta kuce maka, za ka iya tashi. Kafin ya na biyu za ka iya tashi ka ci gaba da abin da ya sallame ka. Mun gane? Da har wasu ma suke ƙarfafa wannan cewa kar ma ka bi na biyu saboda ka bi shi ɗan da, amma dai hakan shi ne ya fi mutum ya jira a yi. To sannan yake cewa ne ai a duba ko ihdahuma ko an yamin ihdahuma an yamini wal ukhra an yasari, mutum ya ɗaya ta dama, ɗaya ta hagu. Dama ita sallah duk da a mu da littattafan fiqhu na Malikiya, wasu malamai daga cikin malamai sun kawo ana sallama ko sallama ta tsakiya ko ga liman, sannan kai ta dama ko za a yi mun sallama ɗin da assalamu alaikum wa rahmatullah ko ita shi ke ko kuma za ka yi biyu assalamu alaikum, sai a yi abin nan. Sannan kuma can aka ce in kana bi ahad ahad ko in akwai wani a hagu ko. To amma dai dukkan wannan duk ka gama bincika, in dai a sunnan manzon Allah ne za ka samu sallama baya ba sallama da duka sallaman shi dama ne direct ko hagu direct. Sai ita sallama guda ɗaya ne yake karkacewa ya bar tsakiya ya ɗan koma ɓangaren dama kaɗan. In sallama ɗaya zai yi, in assalamu alaikum kaɗai zai sallama ɗaya ba, to shi ne sai bar asalin tsakiya, shi bai kuma karkata ya koma tsakiyar dama yadda ake abin nan kamar yadda ya nuna, sai dan karkata ya koma dama maso tsakiya ko dama maso tsakiya, ya bar tsakiya ya ɗan karkata kaɗan, amma bai karkata gaba ɗaya ba. In asali ne yana karkatawa ne sosai ya kallana yadda na abin nan shi zai iya ganin kuncin shi nan, shi ma wannan zai iya ganin kuncin shi nan in zai sallama. Mun gane? To in sallama ɗaya ne sai ɗan karkata kaɗan daga tsakiya ya yi dama, amma ba ya zuwa gaba ɗaya zuwa dama sosai ba, sai assalamu alaikum kaɗai. Mun gane? To in a wannan ne haka manzon Allah yake juyawa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, dama da mun gane ko? Eh, amma sallama a tsakiya gaskiya ba wani abu, kuma dama ko da mutum ko ba mutum manzon Allah haka yake. Mun gane? Amma ka ga can an ce sai in kana cikin sahu ko inda wani a damanka, ka ga kai liman ne dama ba magana yin hagu, tsakiya ne da dama ko? Shi kuma wanda yake ma in kana ɓangaren hagu ne to iyakacin ka dama da tsakiya ko?
Tsakiya da dama. Amma dai maganar gaskiya, abin da ya tabbata a sunna, abin da ya tabbata a cikin nasoshi na hadisi da magabata shi ne dama da hagu ake sallama. In sallama ɗaya ne kuma a karkata daga gabas, ba a yi dama gaba ɗaya ba, a yi sallama ɗaya shi ke. Mun gane ko? Bari mu ɗan ƙarasa abin nan. Ya ce an yi mini ko? Yawwa, ya ce ai da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, saboda hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce talatatu qiradin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ko ya fa'aluhunna. Yace abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikata su. Yace taraka hunnan nas, ya ga wasu daga cikin mutane sun bar waɗannan abin da manzon Allah ya kasance yana aikatawa. Yace ila hunna at-taslimu an alal janazati mithl at-taslimi fi salat. Yace irin sallaman da manzon Allah yake yi a cikin sallah, sallaman da manzon Allah yake a jana'iza kamar yadda yake yi a cikin sallah. Sallama na me muka ce da ma asalin sallama ɗaya ita ce ma mafi ƙarancin da haka in an yi ɗayan ba ne, amma dai yin guda biyu shi ne. Mun ga eh ko a lada dama har yanzu ko da an ce dukansu yana yin su kan kankan ne, to in ka yi wancan tunda har ta fi ƙarin abin nan, ko sallama ne gaba mutum assalamu alaikum lada na 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh lada 30. Ko to kaga ashe a wannan ma akwai ƙarin lada da su wannan da kuma dama su yi wannan ita ya bin da sallama ɗin nan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma an kai sallama ɗaya ta yi ta yi ko eh. Da haka wannan dai shine a taƙaice bisa karatun da muka yi, mu dan samu wato cewa ga yadda abubuwan suke yadda malam ya kawo su. Wato akwai magabata akan wasu kadiyar da akwai saɓani a kai, amma ga yadda abubuwan suke, kar ka ga ko ka ga wani yana aikata ka ɗauka kaza ne da sauransu, sai dai kawai a ce wanne ne rafi, wanne ne ƙarfin hujja da sauransu. Allah ka sa mu dace, Allah ka amsa ibadun mu baki ɗaya, ka sa mutuwar namu kuma ta zo, ka sa mu cika da imani, ka ba marasa lafiya lafiya gida ko asibiti, waɗanda suke sun riga mu da gaskiya kuma Allah ka gaskiya gafarta musu, kuma da muke da rai Allah ka sa mu canza kuma su kuma farko, ka sa mu yi aiki na gargari, mu fita akan imani, mu fita akan musulunci kuma da sunna kamar yadda malam ya kawo a nan. Allah ka ƙara mana imani tsoron ka kan iyayenmu da malamanmu, ka albarkaci ƴaƴanmu da sauran samarin musulmai gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma.